Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni, Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanun labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya jagoranci zaman majalisar zartarwa domin duba kasafin kuɗin shekarar 2023 wanda zai gabatar a ranar Juma'a. Shugaban majalisar wakilai a Najeriya ya gana da shugaba Buhari domin kawo ƙarshen matsalar yajin aikin malaman jami'a. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya, INEC, ta sanar da sabuwar hanyar da za ta magance matsalar siyan ƙuri'u a ranar zaɓe. Mutane bakwai sun mutu bayan sun ci wani abinci da ake zargi yana ɗauke da guba a jihar Kogi. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. A yau Laraba 9 ga watan Rabi'u Awwal shekara ta 1443, wato 444. A yau Laraba 9 ga watan Rabi'u Awwal shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan Oktoba shekara ta 2022 miladiya. Da farko kanin labaran kuka saurara. Yanzu ko sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran, da fatan mun wani lafiya. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya jagoranci zaman majalisar zartarwa yau a Abuja. Shugaba Buhari ya jagoranci zaman majalisar ne tare da gabatar da kasafin kuɗi domin yin bita a kansa. Shugaba Buhari ya jagoranci zaman majalisar yau gabanin gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2023 wanda zai yi a ranar Juma'a. Taron da aka yi a yau, wanda mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya halarta da sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha. Sannan akwai ministoci kamar ministan sadarwa a Najeriya da kuma ministar kuɗi. Yayin da wasu daga cikin ministocin suka halarci taron ta hanyar bidiyo daga ofisoshinsu. Daga cikin abin da ake zargi an tattauna a zaman na yau har da batun kasafin kuɗin shekarar 2023 da ake sa ran wato suka shafi al'amuran ƙasa da dama. Wannan ne kasafi na ƙarshe da shugaba Buhari ya yi, kuma zai ga wato yayin da zai gama wa'adin mulkinsa na farko a farkon shekarar 2023. Shugaban Majalisar Wakilai a Najeriya Femi Gbajabiamila ya yi wata ganawa da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari domin ganin an shawo kan batun yajin aikin malaman jami'a. Femi Gbajabiamila ya jagoranci tawagar wasu daga cikin 'yan majalisar wakilai domin ganawa da shugaban ƙasa ta yadda za a shawo kan yajin aikin. A yayin ganawar da suka yi da shugaban ƙasa, sun gabatar da wasu shawarwari da suke gani za su kawo ƙarshen matsalar yajin aikin da aka shafe watanni ana yi. Shugaban majalisar ya ce za su kuma ganawa ta ƙarshe da shugaba Buhari a gobe Alhamis, kuma a yayin ganawar za su ɗauki mataki na ƙarshe a dangane da yajin aikin. Sannan ya sake tabbatar da cewar nan ba da jimawa ba za a kawo ƙarshen yajin aikin da malaman suka shafe watanni 8 suna yi. Tun a baya majalisar wakilai ta nuna damuwarta a dangane da yajin aikin malaman, wato ƙungiyar malaman jami'a wato ASUU, wanda suke yi domin jan hankalin gwamnati na ganin sun cika musu bukatunsu. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta sanar da cewar za ta yi aiki da jami'an tsaro na sirri domin daƙile yunƙurin siyan da ƙuri'a a lokacin zaɓe. Hukumar ta sha alwashin daƙile aikin siyar da ƙuri'a kafin zaɓe na shekara ta 2023 mai gabatowa. Kwamishinan zaɓe na ƙasa kuma shugaban kwamitin wayar da kan al'umma akan muhimmancin katin zaɓe, Festus Okoye, shi ne ya sanar da hakan. Ya sake nanata cewar wato ya sake nanata aniyar hukumar na tabbatar da adalci a zaɓen shekarar 2023. Sannan ya ce za su yi aiki da jami'an tsaro domin ganin an daƙile duk wata hanya wadda ake zargi za a yi maguɗin zaɓe ko sayar da ƙuri'a. Hukumar ta ce za ta yi amfani da jami'an tsaro cikin sirri kuma a ranar zaɓe domin daƙile batun sayar da ƙuri'a. Tun a baya hukumar ta sha nana ta cewar ta magance dukkanin wata hanya ta maguɗin zaɓe illa siyar da ƙuri'a, wanda hakan ke yi wa hukumar barazana. Sai dai a wannan lokaci ta samo mafita domin daƙile hakan.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku, kuma ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Kuna damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @matashiya. Ku karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako, don haka ku dakace mu.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi, wato still picture, da hotuna masu motsi, wato bidiyo.
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo. A Mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin Mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 080963992. To madalla, barkanmu da dawowa. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura a Najeriya, Road Safety, ta yi kira ga direbobi da su kaucewa tafiye-tafiye cikin dare domin samun jinkiri idan matsala ta auku. Kwamandan hukumar a Kano, Zubairu Mato, shine ya ja hankalin a wani taron wayar da kai da aka saba shirya wa direbobi duk ƙarshen shekara. Ga wannan rahoto. Shugaban hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa reshen jihar Kano, Zubairu Mato, ya buƙaci direbobi da su guji tuƙin cikin dare domin gudun jinkiri wajen kai musu ɗauki yayin da matsala ta auku. Kwamandan hukumar ya bayyana haka ne a yayin taron wayar da kai wanda hukumar ta saba shirya wa direbobi duk ƙarshen shekara, ganin yadda ake samun ƙaruwar tafiye-tafiye a Najeriya. Taron da aka shirya a tashar motoci ta 'Yan Kaba, kwamandan ya buƙaci direbobi da su ci gaba da kula da dokokin hanya domin daƙile afkuwar haɗura. Shugaban ya ce gudun wuce sa'a na daga cikin abubuwan da yake haifar da haɗura a Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Har ma ya shawarci direbobi da su sanya na'urar takaita gudu domin kiyaye hakan, duk da cewar an samu raguwar afkuwar haɗura a jihar Kano la'akari da shekarar da ta gabata.
Kuma muna jan hankalin jama'a saboda su daina tafiya tafiye-tafiyen dare, saboda idan haɗarin ya faru ba za a samu mutane waɗanda za su ba su taimako na gaggawa ba. Duk da dai a duk lokacin mu da aka tuntuɓe mu, za mu je mu ba da wannan taimako duk lokacin da aka.
Daga ɓangaren direbobi a Kano, sakataren ƙungiyar direbobi ta NURTW a Kano, Comrade Abubakar Ari, ya ce ƙungiyar na bayar da gudunmawa wajen toshe hanyoyin afkuwar haɗura ta hanyar bita da suke shirya wa direbobi da kuma kula da lafiyar ababen hawa, har ma da kaucewa ɗaukar kayan da suka zarce ka'ida.
Kowane ƙarshen wata muna zama, muna taro, muna yin taro, muna kiran taro ga direbobi da shugabanni, wanda kowane lokaci a ajandanmu sai mun yi tunasarwa ko maganan driver's license, ko kuma maganar rage gudu, ko kuma maganar overloading da sauransu. Wannan abu ne wadda muke yin shi kowane lokaci. Kuma a tashoshinmu muna da waɗanda muka tsaye da su akan suna duba motoci, lafiyan mota kafin a sa ta ta yi lodi, lafiyan taya kafin a sa ta ta lodi. Kamar yadda shi VIO ya magana ɗazuwo, a gaskiya yawanci overloading ba a tasha ake yi ba.
Taron ya samu halartar shugabannin hukumar kiyaye afkuwar haɗura a Kaduna, Katsina da kuma kwamandan hukumar na shiyar. Haka kuma akwai shugabanci daga hukumomin tsaro daga ɓangare daban-daban, har ma da hukumar kula da lafiyar ababen hawa da sauran jami'an tsaro na 'yan sanda, sojoji, hukumar shige da fice a Najeriya. Haka kuma akwai wakilcin gwamnan Kano wanda ya kaddamar da wasu motoci na hukumar guda biyu yau a wajen taron. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV. Gwamnan jihar Legas Babajide Sanwo-Olu ya sanar da amincewar ƙara albashi ga ma'aikatan gwamnati a jihar. Ƙarin albashin da gwamnan ya yi na bazata a ranar Talata. Gwamnatin ta sanar da haka a shafin Twitter. Hadimin gwamna a ɓangaren kafafen yada labarai, Jibril Gawat, shine ya sanar da hakan. Ya ce gwamnan ya sanar da ƙarin albashin ga ma'aikatan yayin da yake ganawa da su a jihar. Tun a baya, gwamnatin tarayya ta sanar da mafi ƙarancin albashi ₦30,000.
Sai dai wasu gwamnonin ba su amince da hakan ba. Duk da cewar wasu daga cikin gwamnonin a Najeriya sun amince da ƙarin albashin, amma hakan bai sa sun fara biyan ma'aikatan albashin ba tun shekarun baya. Tuntuni hukumar ƙwadago, wato ƙungiyar ƙwadago a Najeriya NLC, ta nuna buƙatar ƙarin albashi ga ma'aikatan gwamnati a Najeriya, wanda hakan ya sa suka dinga yin zanga-zanga a baya. Aƙalla mutane bakwai ne suka mutu a sakamakon cin abinci mai guba a jihar Kogi. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Williams Aya shine ya tabbatar da hakan, ya ce mutanen biyar, wato biyar daga ciki sun mutu nan take, yayin da biyu daga ciki suka mutu daga bisani. Al'amarin ya faru a ranar Litinin kuma an yi gaggawar kai wasu zuwa asibiti, sai dai biyu daga ciki sun mutu daga bisani. Ko a ranar Lahadi sai da aka samu rahoton mutuwar mutane huɗu 'yan gida ɗaya bayan sun ci abinci da ake zargi yana ɗauke da guba a jihar Kogi. Hukumar 'yan sanda a jihar ta ce ta samu labarin mutuwar mutanen waɗanda ake zargi sun ci abincin mai ɗauke da guba. Sai dai wani rahoto ya nuna cewar an sake samun mutuwar mutane biyu da suka ci abincin bayan an kai su asibiti, wanda adadin waɗanda suka mutu ake zargin sun kai su tara. Duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A dukkanin abokan aiki, Amina Tahir Muhammad, Ahmad Murtala Ibrahim, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.